Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 30. Ya faɗa yana zagaye hannayensa jikin ƙugunta. Ci gaba da shafar kan nashi ta yi tana cewa, abin da ya sa na jima kenan ban zo ba. Na tsaya locking ɗin channels ɗin ne gaba ɗayansu. Gyaɗa kai yayi sannan ya yi shiru yana enjoying yadda yatsunta ke doing wonders a tsakar kanshi. Can ya numfasa ya ce, Adama, baba ba shi da lafiya. Ki taya ni masa addu'a, ina cikin wani hali kwanan nan. Abubuwa sun haɗu sun yi mini yawa. Gani nake kamar nauyin da ke kaina zai sa wata rana in zauce. Ki taya ni addu'a Allah ya yi mini abin da ke damuna. Ya sa in ci jarrabawa ta don Allah. Ya ƙare shi maganar tamkar zai yi kuka. Muryarsa na shaking. Zuciyarta ce ta buga yayin da tsoro, fargaba da kuma shakka suka ɗarsu a ranta. Don ba ta taɓa cin karo da irin wannan yanayin da Anwar ya nuna kasancewarsa ba akan harkar rayuwa. Tana da tambayoyi da dama kan abin da ke damun shi, amma ta san da ƙyar ne ya fito fili ya faɗa mata ainihin abin da yake faruwa. Me ya samu baban? Sannan wani irin jarabawa ce kake magana a kai? Wasu nauyi ne suka maka yawa, wanda har sun kai kake tunanin ba za ka iya ci gaba da ɗaukar su ba? Don Allah ka faɗa min. A nan ne kaɗai zan san hanyar da zan taimaka maka. Ta faɗa hawaye na taruwa a idonta don tsananin tausayawa mijinta. Baba ciwon hanta ya kamu da shi, amma ba ta yi yawa a jikinsa ba. Doctors sun ce idan har ya sha magani a kan kari, ya kuma kiyaye, zai iya rabuwa da ita. Amma ke ma kin san baba, cewa yake idan cutar ajalinsa ce, yana maraba da ita, Allah ya sa ya mutu da imaninsa shine fatansa. Maganganunsa na tayar mini da hankali Adama. Ina jin tsoro a raina. Ga mama ita ma ta shiga damuwa dalilin rashin lafiyarsa. Har jininta yana ƙoƙarin hawa. Ban san me zan yi ba, ina cikin damuwa sosai. Ya ba ta amsar ɗaya daga cikin tambayoyinta, yana mai ɓoye sauran kamar yadda ta yi tsammani tun farko. Ci gaba ta yi da shafar kan nashi tana kwantar masa da hankali. Kan da yardar Allah, baba zai samu sauƙi. Kuma zai tashi da ƙafafunsa ya ci gaba da rayuwarsa. Da haka ta samu ya samu nutsuwa, suka kashe kallon. Suka haura sama gurin kwanciyarsu. A tunaninta zai nemi ya biya buƙatarsa, amma ganin ya janyo ta ya ɗora kanta akan ƙirjinsa, ya tabbatar mata da cewa babu abin da zai faru tsakaninsu. Wani sashi na jikinta kuma na buƙatar mijinta, amma ganin yanzu ya gama faɗa mata damuwarsa, bai kamata ita kuma ta nemi hakan a gurinsa ba. Wataƙila ma yanzu ba shi da wani filin da ya wuce fargaban cutar babansa. Addu'a ta musu ta shafa masa, ita ma ta shafa wa kanta, sannan ta gyara kwanciyarta, ta rufe idonta kamar mai bacci. Tana sauraron bugun zuciyarsa har bacci ya kwashe ta. Washe gari Sunday da safe bayan yara sun shirya sun tafi Islamiyya, ta sallama Anwar ya tafi gurin aiki, sannan ta kuma fat ɗinta, ita ma ta fara shirin zuwa Islamiyya. A ƙa'idar school ɗin, ana buƙatar ɗalibai cikin aji ƙarfe 10 daidai domin fara karatu. Daga nan kuma sai ƙarfe 12 kafin a tashi. Tun jiya Anwar ya musu kashedin kar su yi latti, shi ya sa yanzu da ta ga cewa 10 saura minti 20 ta yi sauri ta ƙarasa shiryawa, ta fito tsakar gida jiran abokan zamanta. A can hanyar waje ta hango Sa'adatu na fita ta bi bayanta suka haɗu a parking space. Suka gaisa cikin fara'a, yayin da dukkaninsu sanye suke da dogayen hijabai har ƙasa, kamar yadda makarantar ta umarta. Suna nan tsaye suna hira, Sa'adatu ta bata wani labari mai abin dariya. Nazifa ta fito da guntun hijabinta iya gwiwa.
Tana ganin su ta yi sauri ta shige gaban motar ta bar Sa'adatu gidan baya. Ganin haka yasa su ma suka shiga motar suka ɗaga mata gaisuwa amma ta ƙi amsawa, da haka suka tafi. A kan hanyar su ta zuwa ne makarantar, Nazifa ta kasa haƙuri ta kalli yanda Adama ke driving, ba ƙaramin burge ta abin ya ba, ya ba ta sha'awa. Sai dai zuciyarta cike take da haushin yadda aka yi Adama kucaka ta fara koyon mota, ba ita ba. Gashi duk hasadarta ta san driving ɗin ya yi wa Adama kyau, ba kaɗan ba. Samun kanta ta yi da tambayar ta, "Wa ya koya miki mota?" Adama kamar ba za ta kula ta ba. Ganin tana ji ɗazu suka ɗaga mata gaisuwa, amma ta ƙi amsawa. Sai dai tunowa da ta yi da nasihar baba da kuma sanin cewa nesa ba kusa ba, ta fi Nazifan ilimi da sanin ya kamata. Me yasa ba za ta yi amfani da ilimin nata ba? Don haka ta buɗi baki ta ce, "Ya Anwar ne." Nazifa na jin haka baƙin ciki ya lulluɓe ta, amma ta danne, ta ƙara jefa mata wata tambayar. "Yaushe ya siyi motar kuma? Don ban san ta ba, sai da na dawo na ganta. Siya min aka yi, nawa ne." Adama ta bata amsa tana mai taka birki domin har sun iso cikin makarantar. Ba su jira me za ta ce ba suka fita daga cikin motar, suka bar ta zuciyarta na suya. Tana tunanin Anwar ne ya siya wa Adama mota. Takaici ne ya kusan kashe ta bayan ta kare wa motar kallo. Ta san wannan motar ta fi miliyan 4 ko 5. Ganin har sun shiga ajinsu ne ya sa ta tsitto yawu ta zubar a kan sit ɗin Adama, ta kama hanyar ta ta fita. Dawowa ta yi ta goge ta tishu da ta yi tunanin wataƙila za a gane in suka dawo, za su koma gida. Rufe ƙofar ta yi da ƙarfi har wasu ɗalibai da ke kusa da su suka tsorata suka danna mata harara. Ita ma hararan ta musu da tsaki ta juya ta wuce ajin da aka nuna mata cewa shine ajinsu. A can baya ta zauna tana hararen duk wacce take kallonta. A tunaninta ta wuce ajinsu. Minti 2 da haka sauran ɗalibai suka fara shigowa ciki har da waɗanda ta tsorata musu kuma ta musu tsaki. Ai kuwa suna ganinta ɗaya daga cikinsu ta yi kanta za ta sille ta, sauran suka riƙe ta suna cewa, "Ki ƙyale ta, za mu koya mata hankali ne." Suka zauna a gaba ba tare da sun ƙarasa inda take ba ko sun ƙara kallon inda take. Nazifa tsoro ne ya ɗarsa a ranta. Ta lura ba ita kaɗai ba ce fitsararriya a ajin. Gashi kuma tun da ta zauna babu wacce ta zo ta zauna kusa da ita. Har ɗaliban suka gama shigowa, suka nutsu ganin an kaɗa bel ɗin za a fara darasi. Saratu ta shigo riƙe da wasu littattafai a hannunta. Ta tsaya a gaban ajin tana kallon kowa. Hannu Nazifa ta yi mata irin ga guri ki zo mu zauna ɗin nan. Don akan ta zauna ita kaɗai waɗannan 'yan iskan na hararanta, gwanda ta zauna da Sa'adatu. Ko babu komai, ta san za ta iya tare mata faɗa, tunda ita ƙatuwa ce. Assalamu alaikum. Sunana Sa'adatu Abdul Fatah. Ni ce zan ɗauke ku Alƙur'ani, Sira da Ƙawa'idi. Yayin da Malama Adama Umar Bankuɗi za ta ɗauke ku Tauhidi da Hadisi da sauran littattafai kafin malamar ku ta gama jego ta dawo. Da fatan za ku bani haɗin kai, mu samu mu koyi abin da ya dace, domin ni ma ɗaliba ce, ba malama ba ce. Na gode. A ina kuka tsaya a sira? Ta faɗa tana ɗauko littafin sira, tana buɗe fes. Kut abu ta gazar uba. Shi ne sautin da kowa ya jiyo a cikin ajin. Ni ma dai abin da zan iya faɗa kenan, domin ba zan iya faɗa muku a sharaɗin da Nazifa ta yi ba. A nan kallo ya koma kan Nazifa, duk ta riƙe bakinta alamar ba ta so ajin a ji a sharaɗin da ta rusa ba. Sarar sai ta ɗaga kanta ita ma tana kallon Nazifan. Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ashe a nan kike?" Ba mu buƙatar zagi ko wani kalma mara daɗi a ajinmu. A kiyaye. Da haka ta mayar da kanta kan littafin da yake hannunta, tana sauraron wata student Na faɗa mata inda suka tsaya a sira. Har aka gama sira aka shiga Alkur'ani, Nazifa bata ma san me ake cewa ba. Kwata-kwata bata mai da hankali ba, balle ta gane inda aka dosa. Baƙin ciki da kuma takaici ne tafi a zuciyarta. Wanda ta gwammace da ma ta yi wa Anwar musu ta ƙi zuwa makarantar. Wani irin baƙin ciki ne ya kai kishiyarki ta koya miki karatun addini? Ta tsaya a gaban kallo tana zana miki alifin ba'un. Tana cewa ki maimaita bayanta. Nazifa hawaye ne kaɗai ba su zubo a fuskarta ba. Amma har fatar bakin da sai da ta fasa da haƙori saboda tsabar baƙin ciki. Da haka aka gama Alkur'ani aka tashi daga makarantar gaba ɗaya. A bakin mota ta samu Adama da Sa'adatu suna jiranta. Don zama ta yi a cikin ajin har sai da kowace ta fita. Da minti 5 kafin ta ɗauko jakarta ta fito. Suna ganin ta suka shige mota. Suna ci gaba da hirarsu, Adama na cewa, "Wallahi ni ban san yadda zan tsaya gaban aji ina koyar da karatu ba. Yoni idanun mutane makarkarwa yake sani. Na ce su yi haƙuri su ba wata kawai." Saratu ta karɓa. Wai wai, ita kina da tsoron idon mutane. Seriously, in kika cire tsoro a ranki, za ki iya. Da haka suka yi ta hira, Nazifa na gaba kusa da Adama, amma sun share ta kamar bata gurin. Tunani ta shiga yi irin abin da ta fara musu. Na ganin ta kunsa musu baƙin ciki ko ɓacin rai, amma kuma gashi ita ta fi su shiga cikin baƙin ciki. Bayan rashin kulawar mijinta da kuma ƙasƙancin koyar da ita da kishiyarta take yi, da alama sun haɗa kai ne sun ware ta. Wani abun takaicin ma duk abin da ta musu ba sa ma nuna a ransu ya ɓaci, balle ta ji sanyi a ranta. A haka suka isa gida, ta yi saurin fita, ta shige ta bar su suka ci gaba da daɗinsu. A ɗakinta kuma kai da gwiwa ta haɗa tana hawaye da suka zama abokan hirarta. Ganin abin ba zai fishe ta ba, yasa ta ɗauki waya ta kira mamanta suka gaisa. Tana tambayar ta ko su Ma'u suna zuwa makaranta? Maman ta shaida mata suna zuwa. Nazifa ƙara jaddada maman ta ta yi kan kar ta bari su dinga wasa da karatu. Wannan shi ake kira ka yi abin da malam ya ce, ba abin da ya yi ba. Washe gari Monday, Anwar ya ɗauki Nazifa suka tafi hospital babba da ke cikin garin Bauchi. Bayan sun yanki tikiti suka bi layi. Suna zaune wani likita ya zo wucewa, amma ganin Anwar ya sa ya tsaya a gurin. Ya nufo shi suka gaisa. A nan Nazifa ta gane daga cikin kalamansu cewa tare suka yi university da mutumin. Hostel ɗinsu ɗaya. Waye ba lafiya ne ko madam ce? Cewar likitan bayan sun gaisa da Nazifa. Madam ɗin ne tana fama da zazzaɓi da mura. Anwar ya bashi amsa yana mai kawar da idonsa gefe kar ya gane ƙarya ya masa. Asha, Allah ya bata lafiya. Mu shiga kawai dakta, sai ya gan ku ko ba sai kun bi layi ba. Likitan ya faɗa yana mai musu nuni da ofis ɗin. Girgiza kai Anwar ya yi bayan ya dubi mutanen kusan 5 da suke gabansu. Ya san kowa matsala ce ta kawo shi, ba wai jin daɗi ba. Idan kuma har za su iya barin ayyukan gabansu su zo neman magani, bai kamata shi daga zuwansa ba a ciya musu shige. Haka rashin imani ne da kuma rashin tausayi. Kallon abokin nashi yayi yana cewa, da ka bar shi kawai doctor, domin mutane kaɗan ne a gabanmu, kuma ina son na yi waya ma kafin mu shiga. Ƙara musabaha suka yi wa juna sallama, likitan ya wuce. Nazifa ta so su yi shige ɗin, amma ta san ba ta da ta cewa tunda ya yi magana ta ƙarshe. In ba Anwar da bakin zuciya ba, wa zai so bin layin ganin doctor? Wani gefe na zuciyarta kuma tsoro take ji, kar zuwa asibitin ya zamo sanadiyar tonon asirinta. Wani mutum mai shekaru kamar Anwar ne Ya matso kusa da shi yana cewa, samun ka cikin mutane sai an tona. Da yawa daga cikin masu kuɗi, da zarar sun zo ganin likita, haka suke mana shige, ba tare da sun yi la'akari da cewa mu ma cutar ce ta kawo mu ba. Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Yana faɗin hakan ya koma gurin zamansa. Anwar ya ji daɗin hakan, wato duk lokacin da aka yi abu mai kyau, kai ma har cikin ranka za ka ji daɗi. Da shigewan ya yi, da duk addu'ar da suka masa, sai ya kama shi, domin ya zaluntar su. Shi yasa koyaushe yake ƙoƙarin ganin bai cuci kowa ba, balle har Allah ya ramawa waɗanda ya cuta ɗin. Amin. Ya furta a hankali yana mai zama, suka ci gaba da jiran layi. Har layi ya zo kansa suka shiga. Bayan sun gaisa da dakto, Anwar ya fara koro bayani. Dakto na kaɗa kai yana rubuta a fayil. Bai ɓoye masa komai ba, har zuban jinin da ta yi, da kuma ƙin mu'amala da shi. Bayan hakan, a nan dakto ya yi wa Nazifa waɗansu tambayoyi, ko akwai wani abu da ta yi inserting, ko kuma wani banɗakin da ta yi amfani da shi da bai tare yadda da tsaftarsa ba. Cewa ta yi a'a, babu ko ɗaya. A nan ya rubuta musu test har guda huɗu wanda za ta yi. Idan result ɗin ya fito, a kawo masa ya gani kafin ya ba su magani. Ya kara da rubuta mata antibiotic, suka fita. Ki faɗa min abin da kika yi tun wuri. Idan kuma kika bari na gane da kaina, ba za ki ji da daɗi ba. Anwar ya faɗa da zallar ɓacin rai a fuskarsa. Wannan karan ma Nazifa shiru ta yi, tana bin sa sumsum a baya, wanda da ganinta za ka gane ba ta da gaskiya. Fefa da aka ba su na test ya ware yana karantawa, har suka iso inda ake biya, suka biya, kana suka wuce lab. A ranar Nazifa ta tsine Hajja uwa ya fi sau 1000, domin takalarta da aka yi a mutuntakarta ba ƙaramin baƙin ciki da nadama ya saka ta ba. A ranta kuma ta ɗauki alwashin sai ta rama abin da Hajja uwa ta mata, ko ta wani hanya ne. Sati ɗaya aka ba su su dawo su karɓi result. A cikin sati ɗayan nan, Sa'adatu da Adama suka gasa gane kan Anwar. Wani lokacin abu kaɗan za su yi, ko kuma ya samu ba a yi ba yanda yake so, zai hausu da faɗa. Sai ya gama ya samu guri ya ɗan zauna, ya dafe kanshi kamar ba shi ya yi ba. Adama da take tunanin matsalar baba ce ya sa masa haka, sai take mashi uzuri, a yayin da Sa'adatu kuma gani take yi dama hakan dole ya faru a zaman tare. Nazifa kuma wannan satin ya zo mata a bazata, domin lokaci guda Anwar ya canza ɗabi'unsa gare ta. Wannan hantara, tuhumarta da kuma share ta da yake yi ya daina. Wani sabon tattali yake nuna mata, tamkar ba shi ne yake tsume mata ba. Farin ciki take yi tamkar ta taka kan jariri. Tunani ta fara ko da yanzu ne fitsarin akuyar ya fara aiki. A ɗin ranar Asabar suka shirya zuwa sukul, amma har 10 ya wuce Nazifa bata fito ba. Sa'adatu ce wannan karan ta shiga cikin gida domin kiranta. Minti 2 ta ɗauko tana buga ƙofar ɗakin Nazifa, amma ko tari bata yi ba. Ranta ba ƙaramin sosuwa da hakan ba, saboda ita malama ce, ya kamata a ce ta isa sukul akan lokaci, kar ɗalibai su tsaya jiranta. Bayan ta dawo ta faɗa wa Adama abin da ya faru, suka shiga mota za su tafi, akan watakila ba zuwa makarantar za ta yi ba. Tsayawa Adama ta yi ganin Anwar na ɗaga mata hannu daga can hanyar falonsa. Ba ita kaɗai ba, hatta Sa'adatu sai da suka yi mamakin ganin Nazifa a jikin shi. Yana riƙe da kunkuminta, ita kuma ta wani kwanto akan kafaɗar shi, suna tafiya ɗaiɗai kamar ba za su iso ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 30, sai mun ƙara haɗa da ku a kashi na 31. Kar ku manta ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV. Na gode.